ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا.
Wa alaikum assalam. Ya kakka damu, zan sa yanzu.
ربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. وإني منكم كيف تعدين المسلمين تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ne ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 1 shekara 2025. A ɗan rage abin nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ƙarshen karatu, zan tunatar da mutane wannan mu'assasa alƙawarin da suka yi la'akari da Ramadan ya yi kusa, kuma duk mutumin da yake mabiyin wannan makaranta ne ya san akwai alƙawari da ya ɗaukan ma Allah daga ₦1,000 abin da ya sama ya dinga bayarwa. To wallahi zuruf ɗin da muka samu kanmu na da'awa da karantarwa ya sa ba kowane lokaci ma muke iya tuna wa ba cewa wata ya ƙare, ballantana mu wa mutane tuni dangane da alƙawarin da suka ɗauka su cika. Amma insha Allah subhanahu wa ta'ala idan mun kai ƙarshe da izinin Allah zan yi bayani.
A zan yi karatu ne yau kamar yadda aka gani, alaƙar 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine da addini wajen ruguza shi. Wasu abubuwan da hujjojin da zan baje, mutane za su yi mamaki ƙwarar gasken gaske, wataƙila yaya za a yi haka ya yi. Amma mai saurare ya biyo ni a hankali a hankali, ya kalle ni tukunna, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai ji kuma zai ga abubuwan da suke na ban mamaki ne. Farko bari in fara da wannan bidiyon tukunna in yi tahalilin sa sannan in tafi gaba.
A wurin Allah mina shaitani ya kare ni daga sharrin shaitan arrajimi, jefaffe daga rahamar Allah.
Bari mu fara da wannan.
Ina fata an fahimci wannan. To sannan akwai magana haɗa su a wuri ɗaya. Wani zai iya cewa, to alga ta malam, wannan jimla ai bata zo cikin Qur'ani ba. Ta zo cikin Qur'ani mana. Yanzu a'udhu billahi ta zo cikin Qur'ani, mina shaitanir rajimi ta zo cikin Qur'ani.
Bari ku ji.
Annabi Musa ya ce ƙala a'udhu billahi, ina neman tsari ga Allah. Maryam mahaifiyarta ta ce wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha, sai ya ce mi mina shaitanir rajim. Ga kalma a'udhu billahi, ga kuma mina shaitanir rajim duk cikin Qur'ani. To wani zai iya cewa, to alga ta malam, idan aka ce za a datso can, a datso can.
Kun ga lokacin da ahli sunna ke cewa kalmar isti'aza haka yadda take jumlar ta a haɗe. A ko kuna da ikon haɗawa, ku ɗauko nan ku haɗa nan, amma manzon Allah in ta zo a hadisi bai da ikon shi ya haɗa, al'ummar musulmi sai koyi da shi, sai ya ɗauko sai ya haɗa nan sai ya haɗa can. Sai ce wannan shine dalili na isti'aza a cikin Alƙur'ani. Tare da isti'azan nan da wato basmalan nan ba su da alaƙa ko da ta siyaƙin zance, ma'ana a ce a'a ai a ƙissa ɗaya ne nan a uzu ta zo billahi, nan mina shaitanar rajim ta zo, ana ko ɗaukar tun sura aka haɗa, ba su da alaƙa. So amma bari ku ji zuwa ƙarshe a irin wannan wayan da wannan wato dabarar shi yake ta ƙoƙarin yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ku ji. Bari mu ji su wa ƙarshe.
A haɗa. Ai ko zagi aka yi niyya za a iya haɗawa cikin Ƙur'ani, sai mu ce a'a. Ai a'udhu billahi jimla ce, sannan mina shaitanir rajim jimla ce ita ma mai ma'ana. Saboda haka ba kalmomi ne baki aka ɗauko can ba da wasali sama sin da wasali ƙasa, a'a. Jimla ce, a'udhu billahi jimla ce.
Kaga sun da wasali ƙasa harafi ne, ba kalma ba ne, ba jumla ba ce, harafi ne. Wanda dama mun riga mun sani akwai huruful mabani, akwai huruful ma'ani, kamar min min ila ila an an ila min min ala ala fi fi ila ila an an, irin su hal, irin su inna, duka waɗannan huruf ne suna da ma'ana. Akwai kuma huruful mabani, su ne daga alifin zuwa ya'u. To misalin da ya bayar ba wai misali ba ne ko da harafi na ma'ana, a'a harafi ne na ginin kalma. So amma bari mu ku ji abin da yake cewa.
Mai zaman kanta. Kuma kai ma ai mun san kana sallah. Idan ka zo sallah kana karanta Fatiha. Shi in ka zo karanta Fatiha, bayan ka ƙara Fatiha sai muga ka ɗauko wadduhe, ko muga ka ɗauko alam na sharha, ko muga ka ɗauko alam tara kaifa, ko bayan ka gama Fatiha ka ɗauko lilafi. Da Fatiha da lilafi jere suke wuri ɗaya? To dan me ka ɗauko su ka jona?
Yanzu kun ga su su haɗa isti'azan haka, ya ɗauko can, ya ɗauko can ya haɗa, daidai ne. Amma idan a hadisi ta zo manzon Allah ya haɗa, shi haɗin da annabi ya yi kai tsaye musulmi in ya tashi ba sai ya tsaya haɗe-haɗen ba, haka annabi ya riga ya haɗa mai kai tsaye. Sun ce haɗin annabi wanda shi ya yi a aikace aka rubuta ba su yarda da shi ba, amma shi yanzu ya zo ya haɗa kuma a yarda da nashi. Ɗaya kenan. Sannan irin wannan haɗin da ya yi, da Allah yanzu kalman suna cewa ba su yarda da ahalus sunna ba. Da Allah ni ma yanzu idan na shiga Qur'ani na ɗauko kalman ahalu, na ɗauko kalman sunna, zan iya haɗa ahalus sunna ko ba zan iya ba? Mu ɗauka mu gani cewa a cikin Alƙur'ani ita dai kalman ahalu akwai ta, ba za ta ainihin wato kirgu ba, kamar yadda akwai kalmar sunna ainihin wato a Ƙur'ani a gurare daban-daban da Allah subhanahu wa ta'ala Ya faɗa, ya ba da misali da ainihin wato su kalman sunna ɗin a cikin ainihin wato Alƙur'ani. Amma lokacin da ya zamanto haka, to shin a yadda Masussuka ya ɗauko kalman a'udhu billahi, ya ɗauko kalman mina shaitanir rajim, ya haɗa ta ya sa shi isti'aza, shin ni ma ina iya ɗauko kalman ahalu sannan in ɗauko kalmar sunna in haɗa su, sai in ce ahalus sunna? Idan ya halatta wannan haɗin, ya ɗauko can ya ɗauko can, idan ahalus sunna su ma suka ce suna da suna a Ƙur'ani, kasance wasu ahalus sunna sun ɗauko kalman sunna sun haɗa ta da ainihin wato ahalu a Ƙur'ani, da Allah menene dalilin da yasa Masussuka bai karɓi wannan wato haɗin ba da ahalus sunna suka ainihin wato yi a cikin ainihin wato Alƙur'ani? Menene dalili? In dai har yana iya karɓan wannan haɗin, to ya kamata ya karɓi haɗin da ahalus sunna suka yi. In mun yanzu misali, Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalina. Da Allah, yanzu kalmar sunna kenan ta zo a cikin Qur'ani ko bata zo ba? Allah ya ƙara faɗa cewa la yu'minuna bihi wa qad madat sunnatul awwalina. Sannan ya ƙara faɗa cewa sunnata man qad arsalna min qablika min rusulina wa la tajida li sunnatina tahwila. Sannan wa ma mana an-nasa an yu'minu idh ja'ahum al-huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahum al-'adhabu qubla. Da kuma ma kana 'ala an-nabi min harjin fima farada Allahu la sunnata man qad sunnata Allahi fil ladina khalaw min qablu wa kana amru Allahi qadaran maqdura. Da kuma sunnata Allahi fil ladina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnati Allahi tabdila. Da kuma istikbaran fil ardi wa makara sayyi'i wa la yahiqu al makru sayyi illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnata al awwalina falan tajida li sunnati Allahi tabdila wa lan tajida li sunnati Allahi tahwila. Da kuma falam yaku yanfa'u imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnata Allahi qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Da kuma sunnata Allahi allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnati Allahi tabdila. Sannan Allah ya ambaci jam'i na sunna a Qur'ani shine sunanu, kaman qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Da kuma yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum. Idan waɗanda suka gabace mu suna da sunnoni, to ya kai wanda suka gabata Allah yake nufin ya shiryar da mu sunnoninsu, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba shi da sunna. Da haka yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaikum wallahu alimun hakim. To tare da haka kalman ahalu gashi nan ba za ta kirgu ba a Qur'ani, ba sai na ba da misalanta ba. To in dai har ana iya ɗauko wannan haɗin a haɗa kalman a'udhu billahi a can, a ɗauko kalman menene mina shaitanir rajim a can a haɗa, to da Allah su ma Ahlus sunna daga ku daina cewa ina aka samu sunan Ahlus sunna. Akwai kalman ahlu a Qur'ani, akwai kalmar sunna a Qur'ani, mu ma mun haɗa. Saboda haka mun samar da Ahlus sunna a Qur'ani. In kuma ka ce ba za ku karɓa ba wannan haɗin, to wannan haɗin da kai ma ba mu yadda ba, ka nemo inda ta zo haka. In ka ce sai mun nemo haka, kai ma ai ba haka ta zo ba, haɗa kai ko, to mun haɗa kamar yadda ka haɗa. Saboda haka duk wani ahlus sunna in ɗan Kala Kato ya ce mai ina ba maganan ahlus sunna a Qur'ani, ka ce mai ƙarya kake, ɗan Kala Kato, ɗan tatsi ne, ɗan wanda ya ce wai Qur'ani kaɗai iya yarda da shi. Bari mu ƙara ji ku ji. Wannan shine na farko, bari mu ji.
Kai da kanka dai idan zaka fara wa'azi ma aka ja ma a uziya aka yi bismillah, in aka jawo wata lahi minash shaitanir rajim rubuce take cikin Alqur'ani. Dan haka ma ita jimla
Kaga kalmar a'udhu billahi minash shaitanir rajim rubuta take a cikin Qur'ani, ya ɗauko ya haɗa can ya haɗa can. Haka kalmar ahalu da sunna a rubuta take ita ma a cikin Alqur'ani. Shikenan, a tafi a haka.
Sunanta Zaka iya ce ma abun ta'awizi in zaka yi a dunkule, wato ala wazin taf'il kenan, wato in ka
Bari mu ji. Kaga za ka iya cewa ta'awizi. Me yasa ba zai dai ce al-isti'aza ba? Saboda ya san haka sunan yake a hadisi, yana so ya guje ma wannan. Amma fa da ya ce za ka iya cewa ta'awizi, ya amfani da masdar na awwaza yu'awwizu ta'awizan.
Awwaza yu'awwizu ta'awizan, kaman kabbara yukabbiru takbiran, kaman shi wa kabbirhu takbira ya zo da makamantansa, amma ba inda hakan bai zo cikin Qur'ani ba. Bari mu ji.
Ce ta'awizi, ka ce a'udhu billahi. Ina fata an gane. Kamar in ka ce tasbihi, to yana nufin subhanallahi. Kamar in ka ce takbiri, kana nufin Allahu akbar. In ka ce tahmidi, kana nufin alhamdulillah.
To irin wannan jahilcin suka yi lokacin da ake neman su kawo kabbara da ma'anan jumla mufida, mubtada da khabar, sai suka ɗauko Allahu a wani gurin, sai suka ɗauko akbar suka haɗa. To in irin wannan haɗe-haɗen za a yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisai da yawa ko za su haɗu a cikin Qur'ani. Aka ɗauki irin waɗannan kalmomi za su haɗu. Wannan kenan wanda suke cewa ƙarya ne. Ba wannan nake so in tafi a kansa ba, bari in tafi asalin abin da nake so in tafi a kansa. Mutumin nan ko mutanen nan, a bibiyar da nake musu tun daga kan malaminsu, shi dama da ya fice daga sunna ya bar ƙungiyar Izala, mutum ne dama da kawai surutu Allah ya bashi, ba karatu yake da shi ba. Duk wanda ke bibiyar ɗan gungu, wanda ya zauna gaban malamai ya yi karatu na gaske, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san cewa ɗan gungu baki kawai yake da shi, ko da aka fara Izala ba karatu yake da shi ba. So wannan kenan. So in ka fahimci haka da fitarsa da Izala, to abin da ya yi, yayyar ahli sunna kaɗai suke da shi a zuciyarsu. Asalan ba wai maganin Ƙur'ani ba ce, domin inda maganin Ƙur'ani ce, to da duk wanda kuke ganin ya saba ma Ƙur'anin ko ya haɗa Ƙur'anin da wani abu a fahimtar ku, ya kamata a ce matsala ne a gurin ku, amma ba matsala ba ne. Barin saka wannan ku ji, za ku fahimci haka da kanku da izinin Allah, za ku gane asalin a'a, ba wai magana ba ce ake ta sunna, a'a, magana ce ake ta wani abu daban wanda ita ce babban matsalar su. Bari ku gani nan gurin, ku saurara wannan ku ji.
Nake albishir ga duk Ba ma ba karatu suke ba.
Ku saurari wannan.
Shi yasa nake albishir ga duk wani, kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi a
Kun ji, shi yasa yake albishir ga kowace ƙungiya. Ku fahimta, ƙungiyoyin da yanzu zai lissafo, idan da a ce hadisan ne matsalar su, shin mun yi musharaka da su wajen yadda da hadisan ko ba a yi ba? Idan ka ɗauki 'yan Shi'a, suna da littattafan su na hadisi, amma ya aka yi 'yan Shi'a ba su zama mai matsala ba? Idan ka ɗauki 'yan ɗariƙo, abin da muka yadda da shi na hadisai, Bukhari, Muslim da ragowar littattafai, shine suka yadda da shi, ya aka yi ba su zama matsala ba? Bari in sake dawo da shi.
Ba ma ba karatu suke ba. Shi yasa nake albishir ga duk wani, kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi a in kai ɗan Shi'a ne, in kai Kirista ne, da mai ikirarin suna ya takale ka da Allah yi.
Kun ji, in ɗariƙa kake yi, in kai ɗan Shi'a ne ko Kirista ne kai, da mai ikirarin sunna ya takare ka. Ku fahimci jama'a, ku buɗe tunanin ku fahimci wa'annan mutanen gaba ɗayansu suna ganin babu wanda yake damuwarsu ne in ba fa ahli sunna ba. Domin in Shi'a na da littattafansu na hadisi, abinda ahli sunna suka yarda da shi na littattafan hadisai, Bukhari da Muslim da waye, shine littattafan. Kai ba ma wannan ba, har Kiristoci yana ganin da wani abu zai haɗa mu da su. A'a, a daidai lokacin ya fi kusanci da Kiristancin wajen taimaka musu don su yaƙi ahli sunna. Wallahi alhamdulillah, mun gode ma Allah. Irin wannan taron dangin kullum shi yake ƙara ba mu natsuwa da tabbaci wallahi cewa kamar yadda Annabi ya faɗa mana cewa ba da al-islamu gariban, musulunci baƙo ya fara kuma zai koma baƙo kamar yadda ya fara. Wannan ke ƙara ba mu tabbaci wallahi akan abin da muke kai na riko da sunnan manzon Allah. Da haka duk ahli sunna ya kabbara kuma ya gode ma Allah subhanahu wata'ala. Bari mu dawo
Ba ma ba karatu suke ba. Shi yasa nake albishir ga duk wani, kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi a in
Kundi yana albishir ga kowace ƙungiya kake yi, in ɗariƙa kake yi,
kai ɗan Shi'a ne, in kai Kirista ne, da mai
Kaga in kai ɗan Shi'a ne, in kai Kirista ne, kaga da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a da Kirista duk ba matsalar su ba ne. Waye matsalar su? Ahlus sunna shine matsalar su.
Kai, duk wanda yake Ahlus Sunna ne ya rubuta kabbara a comment section ya ce Allahu Akbar. Duk wanda yake Ahlus Sunna ne yake biye da mu a fejin nan, jama'a, a rubuta kabbara, ai kabbara a ce Allahu Akbar. Duk wanda yake Ahlus Sunna ne yake biye da mu a wannan lokacin ya rubuta kabbara, ya kabbara ya ce Allahu Akbar, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan abin. Wannan shi yake ba Ahlus Sunna tabbaci akan abin da suke yi, yayin da yake kallon cewa waɗannan duk ba ainihin wato matsala ba ne. Su waye matsala? Ahlus Sunna su ne ainihin wato matsala. Bari ku ji me yake cewa.
Ikirarin sunna ya takale ka, da Allah yi shiru kawai, ka zo ka gaya man ni Yahaya Masussuka.
Kun ga da mai ikirarin sunna ya taɓa shi kenan, waye matsalan? Shine Ahlus Sunna. Idan Ahlus Sunna abu ya haɗa shi da ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a ko Kirista, to ka je ka faɗa mai, zai shiga musu. Ma'ana zai iya haɗa kai hatta da Kirista wajen ruguza sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda Ahlus Sunna. Wannan shi ke nuna maka wallahi Ahlus Sunna su kaɗai ke kan addinin da Annabi ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala na gaskiya. Saboda haka kun ji, da mai ikirarin sunna ya taɓa ka, to a je a faɗa mai. Don ku fahimci waye shi, shin asali magana ce ta Ƙur'ani cewa zai kare shi saboda Ƙur'ani ya saba ma hadisan da sun saba ma Ƙur'ani, ko a'a yana da wata ƙiyayya ne dangane da Ahlus Sunna, yana ganin su suke kan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ku biyo mu, zan kawo muku wasu abubuwa za ku sha mamaki ƙwarin gasken gaske. Bari ku ci gaba da shi ku ji abin da ke cewa. Bari ku ji.
Billahi ka gaya min ba ruwanka, ni zan shiga cikin littattafansu in hukunta su.
Gaskiya ne.
Kun ji, zai shiga cikin littattafan Ahlus Sunna zai hukunta Ahlus Sunna.
Cikin littattafansu zan shiga inda suka yi wa manzon Allah ƙarya in sallame su. Mu shiga cikin Sahihul Bukharin, Sahihul
Kaga yan ɗariƙa suna da Jawahirul Ma'ani banda littattafan hadisi da muka yi da su. Amma da abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani da wasu littattafai na yan ɗariƙu, su Usulul Kafi na yan Shi'a, kai hatta Bible, duk yana ganin ba matsala ba ne. Yanzu su waye matsalar sa? Ahlus Sunna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saboda haka wallahi Ahlus Sunna su gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. So yanzu zan shiga asalin abin da nake so in yi magana akan shi, alaƙar mutanen nan da Kiristanci ce yadda mutane su yi hankali. Wannan mutumin shine Marwa Mai Tatsi ne, wanda shi ma da'awar da ya zo da ita, ya zo da da'awar bin Ƙur'ani ne, daga nan aka kai mutane aka baro. Bari in saka shi mutane su gan shi. Sannan idan na saka Marwa Mai Tatsi ne, zan saka Profeso Dawudu Ojo.
'Yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk irin waɗannan aikace-aikace da gine-gine Allah Ubangiji ya hana. Haka kuma musulmin da ya san talabijin ko yake kallon talabijin.
Kun gani, ya yi maganan gine-gine a wancan lokacin, ya yi maganan musulmin da ya sai talabijin, wanda yake sa agogo da wanda yake sa ma riga maɓalli, duk kafirai ne a wancan lokacin. Eh, bari mu ji, wannan shine Marwa Mai Tatsine.
Da lalacewa da ake nunawa a ciki, ko kuma musulmin da ya sai agogo ko rediyo, to duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana kuma kafirci ne. Yau jama'a a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba, har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma. Da shi ne 'ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku 'yan musulmi 'yan uwana.
Waɗannan fa aikace-aikace da ake yi, hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare.
To wannan shine Maitatsine, mutumin da kafin shi ba san rikicin addini a arewacin Najeriya ba. Da'awar da ya zo da ita, da'awa ta cewa bai da kowane littafi ba sai Ƙur'ani, ya jagoranci aka yi ta'addanci na kisan mutane. Amma bari mu ji daga Professor Dawuda Ojiyobi. Za mu ji waye wannan Marwa Maitatsinan da ya shigo yau musulunci wannan ta'addancin, sannan sai in kawo hujjoji da dalilai da za ku fahimci. Na rantsi da Allah sai kun yi hankali, saboda zan kawo ayoyi guda biyu da ya fassara da maganan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam da laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. In ya zo kan ayoyin sai dudduka a gurguje, sai ya wuce da gudu. Za ku ga bai tsayawa ya buɗaɗa bayanin da ya kamata a ci ya buɗaɗa akan ayoyin. Bari ku ji, bari mu saurari Professor Dawuda Oje.
Da suke shigo da Maitatsine a Najeriya. Na zo na ciki, ka san ina daga cikin waɗanda suke shigo da Maitatsine a Najeriya.
Me? Maitatsine?
Maitatsine. Maitatsine have never been a Muslim. Har ya mutu bai musulmi ba ne.
To yana karatun Qur'ani.
Yeah. Bai karatu Qur'ani, bai iya ba. Idan aka karanta Maitatsine bai iya jan baki ko ɗaya ba, amma yana tafsiri. Bai iya ba. Ma bai bayansa ba su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. Duk waɗanda suka tare da Maitatsine na suna ganin Maitatsine musulmi ne. Maitatsine mu muka san bai musulmi ba. Har ya mutu bai zama musulmi ba, ko kwana ɗaya bai kwana yana musulmi ba har ya bar duniya. To ila
Kai musulmi suka yarda da shi yana Kirista.
Na ga kaman Malam Muhammad Zayani ya ka rubuta cewa sauti bai fitowa. A haka abin yake? Da Allah a duba mana a gani, an fi sauti bai fitowa. Da gasken sauti bai fitowa? Hmm? An ce mana sauti bai fitowa, a duba mana a gani da Allah, sauti bai fitowa. Sautin bai fitowa na bidiyon da na yi playing konawa da nake magana, wanne ne bai fitowa daga ciki? Jama'a, duba mana, an ce sauti bai fitowa. To bari mu ci gaba.
Wato da su shida, su biyar ne aka tura Sudan voluntarily. Da muka zauna nan a ce wasu wani ne muna so mu tura wasu Sudan, idan sun zo a tusa su a cikin musulmai, su je su dinga ɓadda musulunci a zukatan musulmi. A yanzu haka abun ya wuce haka. Malamai sosai za ka gani yanzu, malamai sun je karanci musulunci daga wasu guri, su je koye suna limanci. A yanzu haka nan je koye suna limanci, a ce musulmi ne, ka ja bakin Kur'ani sosai, a Christian ne. To a wancan zamanin sun wata 6 kawai suka yi a Sudan, sai muka ce a dawo don su je su karanci zamantakewa a tsakanin musulmi ne. Bai Islam ne su je koya ba. Islam za a koya wata 6 a gane, su je ya musulmi suka gaisuwa da juna, ya suka ci abinci, ya suka gamu da juna, ya suka yi menene, irin wayannan su je su koya. Saboda idan suka shiga musulmi a cikin musulunci da wannan hali, za a yarda da su cewa su ma musulmi ne. To shine ga dawowa sai guda uku suka ce a'a, mun hakura da musulunci. Kaga an yi asaran su wannan uku, mun tura su sun je sun zama musulmi, maimakon su je su zama kwararrun kristoci su zo su yi mana yaki. To sai Ibrahima da Muhammadu Magu, wanda kuka san shi da Maitatsine, sai aka tura Ibrahima Niamey, Muhammadu Magu a Kano. To Muhammadu Magu yana Kano, bai iya karatu Kur'ani ba, amma yana tafsiri. In an ja baki sai fasara inda ya gan dama. Sai a cikin maganan sai yana cewa Allah ta ne, Allah ta ne, wanda ya kaza kaza, Allah ta ne. To shine an ce Maitatsine. Wato sai an mai da shi a lakabin sunansa, sunan shi Muhammadu Magu. To yana na haka har wata rana a masa'adansa ya zo daga Rome, An tara shi a fadan gidan sarki, ana nema inda malamin yake. To sai Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na wancan zamani, sai ya fito ya ga shi, ga ƙaton, ga buhuna, menene duka shi ga da rubber stamp emblem na Vatican Palace. Wani malami musulmi ne kuma wannan masa adada shi ya zo daga wajen Vatican Palace? Kai, ku bi wannan kaya, in wannan malamin ya karɓa, ku zo ku nuna mun, gaya mun ina yake. Sai aka bi kaya, Maitatsine sai ya karɓa kaya ya shiru, malam ya ji shirwa. Shi kenan, sai aka zo aka gaya wa sarkin Kano. Sarkin Kano a cikin daren sai da ko sanda, idan ya abu ya dame shi zai je, bai ya zuwa da ko moto ko doki ko a'a, zai doko wannan sandan nashi, felin sandan nan takwalele nan, sai ya doka. Don na san shi da kyau saboda malamina, wato lokacin da yana Azare, da ni da malami na muna tafiya har mu je mu yi karatu a gurin shi yana Azare lokacin da baya Kano. Don haka wato da ya tafi sai ce, a sai kai munafiki ne, ban sani ba. Yau za ka bar Kano cikin dare nan, in ka waye gari don abin da ya same ka kai kaso, ka fita yau ka bar Kano a cikin dare nan, in ka waye gari don abin da ya same ka. A lokacin sarakuna suna da power, idan suka ce a yanka mutum, za a yanka shi. To sai Maitatsine ya tashi ya bar Kano. Sai 1978 da an buɗe siyasa guda biyar, NPN, NPP, GNPP, PRP, UPN, sai ɗaya daga cikin gwamnonin Kano ya tafi ya je asirai daga gun Maitatsine. To saboda imanin su gajeren imani ne, dama yan bidiya nan ne. To sai idan ya samu ya zama gwamna din, sai ya ce ai ya manta da Allah, Maitatsine ne ya taimake shi. Sai ya sake dawowa da Maitatsine a Kano. Maitatsine yanzu bai yana gani yana da ɗa a Kano.
Wallahi wannan yana daga cikin cuta da wasu daga cikin siyasar da ba su da alaƙa da Allah da addini suke yi. Kaga bayan Sarki Sunusi ya kore shi daga Kano, wani gwamna daga cikin gwamnoni da siyasa ta zo sai ya dawo da Maitatsine Kano, ba don kuma saboda alaƙar Maitatsine da tsafe-tsafe. Allah ya kiyaye. Bari mu ci gaba da ji.
Da bai yana da bai ba ne, yanzu yana da ɗa, babban ɗa a Kano, sai soma yin inda da ya bai yi ba, ya fi ƙarfin wannan na da, abin da ya fi ya yi ya kara sosai, har ma government da kansu sun gaji da shi, aka yake shi har ya kafi ƙarfin shi. Bai musulmi ba ne, amma mabiyan bayansa masu karatu a gurin shi. To wani musulmi ne zai ce a sha il wannan tsumin da aka sha a gidan shi? Da tsumin zuciya mutum ne da zuciyan kere ne da menene? Musulmi yana cin kere, musulmi na cin mutum, musulmi na cin zaki, musulmi na cin kura. Duk zuciya zuciya dabbobi da hada a yi tsumi da shi, a kuma hada da jini a sha. Na musulunci kenan. To amma dalili kenan.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
To kun ji daga bakin Professor Dawuda Ojobi, wanda kusan yanzu a waɗanda suka rage a Kiristoci a Najeriya da wuya ka samu wanda yake sa'an shi ne lokacin da yana wancan ɓangaren, ya ba da wannan labarin. Kuma zan kawo muku dalilan da za ku iya gamsuwa, za ku iya fahimtar haka. Za ku ji Kiristoci yana faɗa cewa Kiristocin nan ‘yan uwansa ne, mutanensa ne. Sannan zan ba ku misali ku ga irin yadda yake shaddada ma Ahlus Sunna. Shin yana tsananta wa Kiristoci haka ko saboda ‘yan uwansa ne shi yasa bai tsananta musu? Bari ku gani, zan ba ku hujja da dalili, za ku gani da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Cikin ababen da shi ya faɗa da bakinsa, tare da haka wannan ya zo ya faɗi cewa an zalunci
Duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan har Dukkanin ɗan uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne.
Bari ku ji.
Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma a kansa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa ba ne.
Kun ji? Saboda duk wanda zai buɗe baki ya magana akan Maitatsine, A cikinsu, to ɗan uba ne ba ɗan uwa ba ne, ma'ana shi ne ba ɗan halal ba.
Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi.
Kun ji, suna da imani da yaƙini da tabbacin cewa Mai Tatsine zaluntar sa aka yi. To bari tafi in ba ku misali daga cikin misalan da za ku gane haka, wanda shi wannan ɗin ya faɗa cewa an ce ana gaida shi, sai ce a ai mutanensa ne dama. Abubuwan suna da yawa wanda nake so in kafa hujja da su. Bari ku gani cikin ababen da shi yake ainihin wato faɗa. Bari mu gani. Za ku ji yana cewa in ma Kirista bai musulunta ba to yana da uzuri. Bari ku za ku ji.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah.
Bari ku ji.
Nan shi.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi, kuma suna sauraren wa'azi, kuma suna bada umarni. Ka san duniya ce canza. Kirista ne yau zai
Ka gani, mutanen shi ne suna nan suna mai fatan alheri, kuma suna ba da umarni a ci gaba da sauraron sa. Don me? In wa'azin da yake na Allah da annabi ne, ma'ana wa'azi ne da zai taimaki musulunci, da suka gamsu da abin da kake har suna maka fatan alkhairi, me yasa ba su zo sun musulunta ba ta hannunka ɗaya? Me yasa suke cewa a gaida shi suna mai fatan alheri? Wallahi saboda sun fahimci aikin da Mai Tatsi ne na cutar da musulunci ɗorawa yi daga nan, kamar yadda shi ma kun ji daga bakin Professor Dawuda Ojiyo bi turo shi aka yi. Amma bari sake dawo da shi daga bakin da baya ku ji daga bakin sa, ba shari aka ba.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi, kuma suna sauraren wa'azi, kuma suna bada umarni. Ka san duniya ce canza. Kirista ne yau zai ji Alkur'ani ya ce ya ji daɗi, ya ce don Allah a ci gaba da sauraren wannan wa'azin, ya ce shi ma zai ci gaba da turawa. Bari in gaya maka. Akwai
Kun ji, Kirista ne zai saurari karatun shi, ba fa zai zo ya musulunta ba ma. Sai ci zai ci zai a ci gaba da saurare. A ya ba za su ci gaba da turawa ba gaba, sai a ci gaba da saurare bayan sun fahimci wa'azin ka rushe abin da annabi ya zai karanta shekara 23 yake yi. Bayan sun gane wa'azin ka rushe abin da su Shehu Usmanu suka yi na kafa daular musulunci a nan ƙasar yake yi. Ya ba za su ci gaba da yin haka ba? Bari ku
Malamin da ya kira ni daga Kano, sananne ne, ya ce suna hudda da wani Kirista, ya ce shi harkar kasuwa suke yi da shi. Kawai suna cikin magana sai ya ce mashi, kasan malamin ku na musulunci akwai wani masassaka? Sai nuna mai kamar bai sani ba. Ya ce to malami ne? Ya ce i yanzu haka link din shi yana nan. Ya ce ni na tura ma iyali na ma, na ce su riƙa saurare saboda zai kawo zaman lafiya.
Kun gani, wani Kirista ya tura ma iyalansa su ci gaba da saurare saboda zai kawo zaman lafiya. Amma bari zan tafi kan wasu abubuwa, zan ba da misali.
Wato ashe
Na'am.
Wannan shi ma layin muke yi a TikTok, kawai ya shigo.
Na'am.
Ya ce shi ba musulmi bane ba.
Na'am.
Amma tsakani da Allah, yadda a TikTok din ma yadda ya ga ana ɗauko mutane irin wanda ba 'yan uwa ake magana da su ta ilimi.
Na'am.
Ya ce shi wannan abun na burge shi. Domin ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa.
Allah sarki.
Ya ce kai dan Allah in a gaishe da yaya masu suka, domin wannan malamin malami ne.
Allah sarki.
Ya ce wannan zaman lafiyar da gare mu na da wannan insha Allah wai ya maido shi.
Insha Allah kudurin mu kenan. Kai dai ka bari mu wasu ritaya tukun. Akwai waɗanda suka kawo fitina ai, su muke maritaya yanzu ai.
A shari'a akwai wata magana da kai tun baya, kace na raye zan sha kallo.
Haka ne.
To ga shi lokacin yanzu.
Eh, lokaci yayi, gaskiya ne.
To Allah ya karo
Saboda haka suwaye suka kawo fitina? Ahlus sunna su suka kawo fitina a tashi fahimtar. Bari in saka yi wannan karatun da wannan faston, Fasto Umar ko Yusuf Umar, bari in saka shi kuma ku ji, mu ji wannan a gurinsa ba kawo fitina ba ne. Bari mu saka ku ji, bari mu saka ku ji. Eh, bari mu saka ku ji. A yi haƙuri. Bari mu saka ku ji. Bari mu saka wannan faston, bari ku ji. Bari ku ji abin da yake cewa.
Na kuma shaidawa dukkan al'umma Duk wanda ke son mulkin Allah, duk wanda ke son tsira, duk wanda ke son ya shiga aljannar Allah.
Jama'a, wannan kakku gaishe da hula da kaftani, ba fa musulmi ba ne, Kirista ne. Amma ku saurara ku ji abin da zai ce. Sai mu ga cewa irin waɗannan bidiyoyin da su suke kai farmaki akan Ƙur'ani da addinin Musulunci gaba ɗaya. Shin wayannan ƴan ƙalaƙatan ba sa ganin su ne? Ko a'a, saboda sun san cewa aikinsu suka ɗauko an yi haɗaka, sai ya zamanto ba su ba ne matsalar su, ahli sunna ne matsalar su. Bari ku ji, ku saurara da kyau ku ji.
Sai ya bi littafi mai tsarki. Ƙur'ani ne ya gaya min wannan cewa wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifl kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin.
Wannan fa jama'a, yadda kuka ji ya ja ayoyin nan fa, ba fa musulmi ba ne ba, Kirista ne. Dan ka tabbatar da maganar da Professor Dawud Ojib ya faɗa maka cewa ana tura wasu su je su yi karatu na addini su dawo, manufarsu shine yaƙar addini. Ko dai su fito kai tsaye a matsayin su kaza ne, ko a turo su su turo ciki a matsayin namu ne, kuma alhalin wakilan wasu ne a cikinmu. Bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da zai ci gaba da faɗa.
Waɗannan annabawa da aka zano da waɗanda ma ba a zano akan wannan ayar ba, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba, Annabi Yusufu, Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Dauda, Annabi Sulaimana, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, dukkan waɗannan annabawan babu wanda ya san Qur'ani. Dukkansu kuma littafi
Kun gane abin da yake nufi? Duk waɗannan annabawan ba wanda ya san Ƙur'ani, ba wanda ya alaƙa da shi. Ma'ana shi kwata-kwata yana kora cewa ma ba ma yadda za a kai imani da Ƙur'ani kai aiki da shi ka shiga aljanna. Amma kun ga waɗannan ƴan ƙalaƙatan, shi ya kore imani da Ƙur'anin ma, ba ma zai yiwu ba kai imani da Ƙur'ani kai aiki da shi ka shiga aljanna. Amma kun ga wannan ɗan ƙalaƙatan, waɗannan ƴan tatsinan sun dawo kan waɗannan a matsayin su ne matsalar su. Bari ku ci gaba da ji ku.
Mai tsarki suka sani. Dukkansu kuma Ƙur'ani ya tabbatar sun shiga aljanna. Ina ƙalubalanta duk wanda bai yarda da maganan nan tawa ba, ya faɗa min mutum ɗaya wanda Ƙur'ani ya shaide shi cewa wannan mutumin ɗan aljanna ne, kuma Ƙur'ani ya bi, bai bi wani littafi ba, Ƙur'ani ya bi. Wannan maganar a shaida wa kowa duk duniya, kowa ya ji. Duk mai son shiga aljanna sai ya bi Bible, shine Attaura, Linjila, Zabura. Ƙur'ani ne ya faɗi wannan. Ya ce
To yanzu shi ma hujjarsa Ƙur'ani ke cewa ba zai yiwu ba ka yi aiki da Ƙur'ani ka shiga aljanna don waɗanda suka gabata ba da Ƙur'ani suka yi aiki ba. To yanzu kaga ƴan Kala Kato, aiki yanzu ya gan ku yanzu. Eh?
Su duk annabawan nan da suka zo daga baya kafin annabi ba su san Kur'ani ba, kuma ba su bi Kur'ani ba, kuma 'yan aljanna ne, kuma Bible suka bi, shine littafinsu. Amma in akwai mutum ɗaya wanda shi bai Ƙur'ani ya bi ba Bible ba, bai san Bible ba, Ƙur'ani ya bi, kuma Ƙur'ani ya shaidu wannan mutumin ya samu aljanna, kamar yadda aka tabbatar da Annabi Ibrahim da Ismaila da Ishaqa da Yakuba da Musa da Haruna da dukkanin annabawan cewa sun samu aljanna saboda sun bi littafi mai tsarki. Ina so a kawo mutum ɗaya tak wanda shi kuma Kur'ani ya bi, shi kuma ya shiga aljanna, wanda Kur'anin ya faɗa. Ina jiran aya, sura da aya cewa ga wani mutum ɗaya tak Ƙur'ani ya bi amma ya shiga aljanna. Ina neman wannan mutumin. Ina buƙata a rubuto mun a comment section. In babu, ku zo ku bi littafin Bible. Bible yana kira, shine hanya tsira, a nan ne ake samun ceto, nan ne ake samun shiga mulkin Allah da aljannar Allah. Wanda kuwa ya ƙi yadda da wannan, to ina roƙonsa ya kawo mutum ɗaya wanda ɗaya tak kawai. Ni na lissafo da yawa kuma na takaita ne, don akwai su Ismaila, akwai su Annabi Iliyasu, akwai Aliyasa'a, akwai Annabi Zakariya, akwai annabawa da yawa da ma ban ambata ba, wanda duk Bible suka bi, su Ayyuba, su Yunusa da sauransu, wanda duk Ƙur'ani ya tabbatar 'yan aljanna ne.
Amma ni yanzu mai Ƙur'ani nake tambaya, wanda ya riƙe Ƙur'ani kaɗai bai yadda ya haɗa da Bible ba, to ina ƙalubalantar wannan mutumin.
Allah ya sa sun ji wannan tambayar da ake. Allah ya sa sun ji wannan tambayar da ake. Yanzu a haka ya zo ya kora imani da Ƙur'ani. Ya ce babu wani annabi da ya taɓa aiki da Ƙur'ani kuma 'yan aljanna ne. Wannan dalilin ne cewa in dai Ƙur'ani za ka yi aiki da shi, ba yadda za a yi ka shiga aljanna. To ga tambaya yanzu yana ma 'yan ƙalaƙatu. Ya ce wanda ya ce shi kuma Ƙur'anin kaɗai zai riƙe, ba zai haɗa da wa'incan littattafan ba. To yanzu bari mu sake dawo da shi baya ku.
Ya akwai annabawa da yawa da ma ban ambata ba, wanda duk Bible suka bi, su Ayyuba, su Yunusa da sauransu, wanda duk Ƙur'ani ya tabbatar 'yan aljanna ne. Amma ni yanzu mai Ƙur'ani nake tambaya, wanda ya riƙe Ƙur'ani kaɗai bai yadda ya haɗa da Bible ba, to ina ƙalubalantar wannan mutumin a duk inda yake ya kawo mutum ɗaya tak wanda Ƙur'ani ya bi kuma ya samu aljanna. Ina jira. Sunana Rabaran Sheikh Yusuf Umar. Hallelujah, yabo ya tabbata ga Ubangiji. Ku taho zuwa.
Kun ji sunansa. Rabaran kuma Sheikh Yusuf Umar. Sannan kuma hallelujah. Mutanen sa masussuka ne. Ai shi ya faɗa da bakinsa, ya ce mutanensa ne. Ba Asadu Sunna ba ne ya faɗa, shi ya faɗa ya ce mutanensa ne. Bari ku gani, wani matashi cikin matasa sai da ya fahimci haka ya gano haka ya ce kai, wannan mutumin Bayahude ne. Bari ku gani. Bari ku gani. Ku saurari wannan matashin ku gani. Ya ce kai, wannan mutumin Bayahude ne.
Masussuka ƙaton Bayahude ne. Na rantsi da Allah masa kai, wato Masussuka ƙaton Bayahude ne. Na rantsi da Allah Masussuka ba cikakken musulmi ba ne. Wallahi tallahi Bayahude ne ya saka binjimemiyar riga. Saurara ka ji.
Ga wannan yaron da ya gano cewa Bayahude ne saka binjime mai riga. Ku saurara ku ji me hujjarsa na cewa Bayahude ne ya saka binjime mai riga. Dan Allah ku saurara ku ji.
Wayar suna yin kiran sallah, amma su ba wai, saurara ma ka ji, saurara ka ji, a dai suna yin kiran sallah tsinanne ba inda ya ganta a cikin Alkur'ani.
Zuwa ga sallah akwai ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, idan an yi kira lis-salati don zuwa je ayi sallah. Ashe ita sallah in lokacin sallah ya sanarwa ne. Ka san ana irin wannan tambayoyin a ce to kai in ka ce Qur'ani kadai, ka gaya mana a ina kiran sallah yake cikin Qur'ani. Tambayoyi da zan ma ƙarƙashin wannan, shin shi kiran sallah da kake magana kan shi, na san ka dai san masallatanmu muna kiran sallah yadda kake zuwa ka je kai kiran sallah haka muke kiran sallah.
Suna kiran sallah a masallatansu yadda ahlus sunna da ragowar musulmi suke kiran sallah. Ma'ana Allahu akbar, Allahu akbar har zuwa ƙarshe. Ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala da hayya ala fala. Suna yin wannan. Amma bari ku.
Amma tambayar da zan maka guda ɗaya ce, me hukuncin sallar da aka yi ba kiran sallah cikinta? Sai aka ce mutum ya zo, sadda ya zo ya matar da liman ya miƙe tsaye ya fara karatun Fatiha ta raka a farko, kawai sai ya zo ya shiga sai ya bi sallah, sai aka yi sallah tare da shi. A duniyar sallah akwai inda aka taɓa cewa bai da sallah? To shi ya kira sallah.
Kun ji hujjar da zai bayar. Wannan ita ce hujjar da zai bayar. Shi yasa hatta irin waɗannan matasan wanda Allah ya sa suna da hankali, suna sauraron abu saurare na fahimta, yana sauraron wannan ya gane kai, wannan mutumin fa billahi allazi bunjimar rigar nan da ya sa akwai dai wani abu a ƙasa, akwai wani abu a ƙasa. Bari ku ji inda yake cewa ko Kirista bai shiga addinin musulunci ba yana da uzuri. Bari ku ji, idan Kirista ma ya ƙi shiga addinin musulunci yana da uzuri. Bari ku ji, za ku ji abin da yake faɗa cewa in Kirista bai musulunta ba yana da uzuri. Bari ku ji.
Kirista ba ma, wallahi yanzu dan an mashi wa'azi kaga bai musulunta ba a irin wannan wa'azin na ta'addanci wanda masu bai kamata ka ga laihin Kirista ba ma, wallahi yanzu dan an mashi wa'azi kaga bai musulunta ba a irin wannan wa'azin na ta'addanci wanda
Kun ji, bai kamata ka ga laifin Kirista ba dan ya ƙi musulunta. Kaga in bai kamata a ga laifinsa ba saboda yana da uzuri, to ko gaban Allah aka ji bai kamata Allah ya hukunta shi ba saboda yana da uzuri. Eh, amma bari ku ji hujjar da yake faɗa, ku tsaya ku ji da Eh, kun fahimci, kun bari ku ji, za ku ji ba shi da matsala sai Ahlus sunna.
masu.
Kuma wallahi da bakin cikin mu za ka tafi lahira.
Irin wannan wa'azin na ta'addanci wanda masu ƙarya suna suke yi masu. Ko bai anshi musulunci ba, wallahi tallahi kakka ga laihin shi, ka ga laihin wanda ya zo kiran shi. Ya za ka zo ka zazzagi mutum, ka ci mai mutunci, sannan kuma ya yi sacin in yana neman wannan abu da kake kiran shi kan shi, ya ga ana sare-sare, ya ga ana yanka mutane, ana kabara, kuma ya sha.
Wallahi mu hassa sare-saren da yanke-yanken, wallahi shigo mana da shi aka, amma ba namu ba ne. Me nake nufi da shigo mana da shi aka yi? Na rantse da Allah, majority wani koda ka ga a gari ɗaya kuka taso, ka san shi ya san ka, wallahi ka gan shi da addinin da ya saba wa da abin da annabi yake kai, wala zai wahala in ba wasu ba ne suka turo shi dan ya lalata addinin. Kuma zan kawo misali yanzu za ku gani. Eh, bari ku ji.
Sha'awar wannan abin ya san ba abu ne da za a yi sha'awar shi ba. Amma duk kafirci irin na Fir'auna da aka aika mashi ai mashi wa'azi, ce aka yi Fir'auna, kai Annabi Musa in ka je yi mashi wa'azi, faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya mashi magana mai tafshi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To ƙarshen kafirci kawai aka ce Fir'auna.
To amma da ya ce a ƙarshen kafirci Fir'auna faɗa mai magana mai taushi, dan Allah sai ku auna da irin maganganun da suke faɗawa malaman sunna lokacin da za su yi magana, irin waɗannan maganganun da suke cewa a faɗa ma waɗanda ba musulmi ba wajen kiransu zuwa ga da'awa, irin waɗannan maganganun suke faɗawa malaman sunna ko akasin haka suke faɗawa malaman sunna. Wataƙila akwai bidiyon da in na kai zuwa gare shi ina iya bada misali da shi daga cikin maganganun da wataƙila malamin su ɗan gungu yake yi, musamman lokacin da ya tashi in yana magana akan ragowar malaman sunna, za ku ji irin maganganun da yake yi. Misali, yana iya ɗaukan Bukhari da Muslim ya ce ko kare ko wani abu makamantan wannan. Za ka ji yana irin waɗannan maganganun. Duk wanda ke sauraron ɗan gungu, bari ku ji kaɗan daga cikin irin maganganun da yake, bari ku ji.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Har yanzu dai da Muhammadu Rasulullahi ake magana da mu. Wata hasibuhum, annabi zaka zace su ai kazan idan su biyu ne. Kaga baccin zomo ake cewa ko meye ne? Yawa, to haka idan su yake. Amma Allah sai ya kawo mubtada da labari, yace wa hum ruqud hal, amma kuma bacci suke, suna bacci. Da ka gansu zaka zata idan su biyu ne, amma bacci suke. To yaya idan ne bacci ta dama zan gaji, sai na juya ta hagu. Sai ce to wa nuqallibuhum, mu muke juya su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da Alqur'ani fa an kyau. Wa nuqallibuhum, muna juya su, mala Ibrahim, zatal yamini, ta dama, wa zatal shimali, da ta hagu, mu muke juyar da su. In sun gaji sai mu juya su. Wata nawa ake juya su? Sati nawa ake juya su? Shekara nawa ake juya? Ya ce shi yake juya su. Ba ka ce baka yarda da Qur'ani ba sai ka hada da takardun yan iska, sai ka lalace.
Kun ji. Lala wannan yana cikin ƙaunar layyinan ɗin, ya kalli ragowar malaman musulunci ya ce musu takardun yan iska. Bari ku
Wa kalbuhum, an kira ku kare, kaji kare ya fi mai Buhari da Muslimu.
Kun ga yanzu nan gurin a wajen masussuka duk yana cikin ƙaunar layyinan, ya ce kare ya fi mai Bukhari da Muslim. Kare a ta ambaci Fir'auna a Ƙur'ani. Eh, Ko Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Bari mu bar shi ya ƙarasa ku ji, bari ya ƙarasa ku ji daga inda ya tsaya.
To amma yanzu wanda ka tadda yana bauta, dan za ka yi mashi wa'azi ya baro wata bautar ya dawo wata, me dalilin ya kaci mai mutunci? Domin Kirista in ka tadda shi, shi ma yana bauta. Domin asalin wanda kwata-kwata bai yadda da bauta ba, irin wanda bai yadda ana mutuwa a yi hisabi ba. Ai akwai su waɗanda ba su yadda ma za a mutu, in an mutu za a tashi, za a yi hisabi, a je wuta ko a je aljanna ba. Amma su wa Kirista sun yadda za a mutu, za a yi hisabi, za a je aljanna. Kaga ka tadda su ne suna bauta, kana so ka ɗauke su daga wata bauta ka nuna musu wata bauta daban. To me ya kawo tashin hankali ciki? Tunda dama sun saba da wannan abu bauta.
To ko in kuka lura, za ku ga cewa sanda duk ya zo magana, in tana da alaƙa da Kiristoci, za ku ga yana musu uzuri.
wallahi yanzu dan Na ta'addanci.
Amma in ta kan Ahlus sunna, ba uzuri. Kun ji? Saboda haka irin wannan wa'azin na ta'addanci wanda masu ƙaryar sunna suke musu, da haka in sun tafi lahira ba su musulunta ba, suna da uzuri. Wa'azin ne ya janyo suka ƙi musulunta. Kaman bai karanta Qur'ani, ai akwai nau'in mutanen da Allah ya ce fama lahum an tadhkiratu mu'ridin ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Wannan kenan. To yanzu abin da yasa na cewa masu saurare, duk wani wanda ke Najeriya ya san cewa kadiyar Boko Haram, yayin da aka farar mana da ita a gida Najeriya, akwai hannun wasu makiyanmu daga waje. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka bane? To yadda kuka ga haka fa, haka fa ake yakar addinin Musulunci ta ciki da ta waje. Yanzu ga wannan mutumin, sunansa Al-Mujahid Abu Hafs As-Suri, da wannan sunan ya shahara a duniya. Zan saka muku bidiyon sa da huɗubar da yake yi da komai, za ku gan shi. Ita ce maganar da yake yi. Gashi, ku duba bayan sa ku gani. Kun ga bayan sa ga la ilaha illallah nan an rubuta. Kuma ku kalli irin yanayin shigarsa. Wannan mutumin shine Abu Hafs Al-Mujahid Abu Hafs As-Suri, da ma'anar cewa shi mujahidi ne, mutumin Siriya. Daga ina ya shigo Libya, ya zo ya kafa katon masallaci? Ku duba ku gani. Ya kafa ƙungiya ta jihadi. Ga la ilaha illallah nan a bayansa. Yana daga cikin wanda ƙungiyarsa ta shahara gurin zubar da jini na ƙarshe. Amma daga ƙarshe, idan kana biye da ni, ka tsaya, zan nuna maka wannan mutumin waye shi. Amma kuma yanzu a haka gashi kun gan shi da irin wannan shigan da la ilaha illallah a bayan shi, a matsayin musulmi ne jagora, yana da ƙungiyar jihadi. Saboda haka Ahlus sunna ƙarya ne. Na rantse maka da Allah, duk inda kaga ta'addanci a duniya, Ahlus sunna ba su da alaka da shi. Sai dai wani ya shigo a turo shi ya sa rigar Ahlus sunna ya ta'addanci da sunansu, amma wallahi ba wai dan karantarwa sunna tana karantar da ta'addanci ba. Bari ku ji shi. Wannan shine Abu Al-Mujahid Abu Hafs As-Suri. Bari mu ji, ku saurare shi ku ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أنا المجاهد أبو حفص السوري.
Kun ji, bayan ya ja ayin ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sai ya ce anal Mujahid Abu Hafs As-Suri, ma'ana shi mutumin Siriya ne, ya shigo Libya ya kafa ƙungiya da sunan jihadi. Amma ka bi ni zuwa ƙarshe, zaka ga waye mutumin nan daga ƙarshe da aka kama shi, waye shi, daga ina yake. Ka ci gaba da bina, zaka gani. Mu ci gaba.
لواء الصوارم لاسترداد المظالم، وعضو مؤسس في مجلس الشورى في جبهة المرابطون في سبيل الله، في جبهة المرابطون في سبيل الله. أعلن أني لا أنتمي ولا أمثل جبهة النصرة، وكل ما بث من مقاطع تظهرني ممثلا لجبهة النصرة إني بريء منها وأجهل من أرسلها، ولي الشرف بالقتال تحت راية الجميع على منهج الكتاب والسنة، والله غالب.
Ya zo da sunan ala manhajil kitabi was sunna. Wannan mutumin ya zo ya kafa ƙungiya ta jihadi a Libya da sunansa Al-Mujahid Abu Hafs Suri. Da haka ahli sunna ya samu nutsuwa. Billahi allazi la ilaha illa, duk inda kaga an kafa wani ta'addanci kuma ana yin shi da sunan sunna, To ku tabbatar wasu mutane aka zo aka kafa dan su ɓata sunnar, ba wai dan a littattafan ahlus sunna suna koyar da ta'addanci ba. Kun ga dai irin dai shigar da 'yan Boko Haram ke, kun ga la ilaha illallah nan a bayan shi, ga irin yanayin shigan, ga larabci yana yi, ga Qur'ani yana karantawa, sunansa Abu Hafs al-Mujahid, kuma yana maganan akan manhajin kitabu wa sunna. Amma in the sense daga ƙarshe ya za ta kaya? Yanzu bari mu ƙara
على أمره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kun ga yanzu yadda yanzu ya kai ƙarshe kenan ku, yanzu yadda ya kai ƙarshe. To bari ku gani da Allah subhanahu wata'ala ya tona mai asiri da aka kama shi, mutumin nan da ya bayyana a matsayin Abu Hafs al-Mujahid, Abu Hafs al-Mujahid, Abu Hafs as-Suri. Bari ku gani da Allah subhanahu wata'ala ya tona mai asiri waye shi. Bari ku gani, bari ku gani da Allah ya tona mai asiri, gashi nan.
يدعى أبو حفص، وبعد التحقيقات المطولة معه تبين أنه يحمل الجنسية.
Kun gani, bayan da aka kama shi daga baya, bayan ta haƙiƙatu tabbatar da abubuwan da suke mutsawwala dogaye. Kun ga wancan mutumin da ya bayyana da waccan shigar, Al-Mujahid Abu Hafsa As-Suri, shine fa a cikin wannan shigar daga baya da aka kama shi sai aka gano ne.
إسرائيلية، والمتهم يحمل لقبا مزيفا واسمه الحقيقي هو بنيامين إفرايم ويخدم.
Kun ga sunansa haƙiƙi Bilyamin, mutum ne ya fito daga Isra'ila ya shigo Misra ya yi karatun addini, daga nan ya gangaro ya zo Libya ya kafa ƙungiya ta jihadi, ya zo ya sa irin wannan kayan da la ilaha illallah a bayan shi, yana wakiltar addinin musulunci alhalin ba musulmi ba ne. Wasu suka turo shi ya zo don ya ɓata addini, ya zamanto yana wakiltar mu. Wannan fa yana daga cikin irin abin da ake ma addinin musulunci da musulmai, musamman ahlus sunna. Bari ku gani.
في فرقة المستعربين التابعة لجهاز الموساد المتخصص بالتجسس على الدول العربية والإسلامية. وقد أشارت السلطات الليبية إلى أن الجاسوس نجح في دخول تنظيم داعش الإرهابي وانتقل معهم إلى بنغازي، وهناك استطاع التغلغل في المجتمع وأصبح إماما لأحد المساجد. وكتبت
Kun gani, har sai da ya zo asbaha imaman li ahadil masajid, aka waye gari ya zama limami ga ɗaya daga cikin masallatai da a Libya ya zo ke jagoranta su. Wannan sunan na Almujahid Abu Hafs Asuri suna ne muzayyaf, ƙirƙirar sa aka yi, ƙarya ne, amma sunansa Binyamin wani abu, mutumin Isra'ila ne, daga can ya fito fa. To irin wannan abun waye da shi su masussuka za su dinga kafa hujja. Wasu an turo su sun zo sun ɓata addinin musulunci da sunan musulunci, sannan ku zo ku kafa hujja da su kuma ku ce wai hadisi ne suka koya musu wannan ta'addancin. Eh, bari ku ci gaba da jin shi, bari mu ci gaba da jin.
البايس الإسبانية أن الغريب في الأمر أن أبو حفص تطور بسرعة في مهماته من عنصر عادي إلى إمام مسجد إلى تكوين جماعة مسلحة داعشية مستقلة من 200 مقاتل، وظل يحاول اختراق الحدود مع مصر، بل وكانت جماعة أبو حفص من الجماعات الأكثر دموية في ليبيا.
Kun gani, wa kana jama'atu Abu Hafs min al min yana daga cikin jama'a mafi haɗari wajen zubar da jini a Libya da sunan jihadi ba. To wai shine masussuka sai ya zo da ire-iren shi, wai sai su kafa hujja wai da wannan aikin da suka gani, wai kuma wai musulunci ne, wai na hadisai wai ya koyar da wannan ta'addancin. Wallahi duk musulmi ya samu natsuwa a zuciyarsa ta wannan abin da kuga ana yi a duniya da sunan musulunci, billahi allazi ana yi ne don a bata addinin musulunci. Kamar yadda ko ga wannan an turo shi ba Yahude ne daga Isra'ila, sai da Allah ya tona mai asiri, ga gemu ya ajiye, ga shiga, ga larabci, ga iya jan Qur'ani. To yadda kuka ga wannan yanzu, sai daga baya Allah ya tona mai asiri. Duk waɗannan ƴan tatsinan ƴan ƙalaƙatan da kuke ganin su, da kuka ji Kiristoci na yaba musu suna cewa abokansu ne, ina kuke da amincin cewa yadda amfani aka yi da waɗannan su ma ba amfani ake yi da su ba? Ina kuke da wannan amincin? Eh, bari mu ci gaba da ji ku ji.
هددت بنقل الحرب إلى الداخل المصري تحت شعار الحرب على مصر وتحريرها بحسب الصحيفة الإسبانية.
To wannan shine Abu Hafs, wannan shine Abu Hafs As-Suri, wanda sunansa kenan.
السلطات
Al-Mujahid Abu Hafsa As-Suri, amma ƙarya ne, sunansa Binyamin wani abu, ba Yahude ne aka turo shi. To irin wannan shine ai abin da wasu ke kafa hujja da shi yayin da aka jingina ma wata ƙungiya ta musulunci, sai ku ɗauka da gaske cewa wannan abun wasu na da alaƙa da shi. Wallahi bayan babu wani musulmi na kirki da yake da alaƙa da wannan abun sai wanda aiki yake motsa don ya ruguje addinin musulunci. Amma ba dole ba ne in mutum yana shugaba ko mabiyansa su iya gane cewa hakikatan me yake gudanarwa, ba dole ba ne. So wannan na ba da misali ne daga cikin misalai. So bari mu je ku ji bayan ya faɗi cewa wanda duk bai musulunta ba yana da ainihin wato uzuri da makamantan irin waɗannan. Da makamantan irin waɗannan, ya ce in mutum bai musulunta ba yana da uzuri, ya ce kaza, ya ce kaza, don ku gane cewa bai da damuwa a duniya sai Ahlus sunna, su ne damuwarsa. Ku saurari wannan.
Ta'ala in Allah da nan gaba sai ka zo ana cewa kai dan ikirarin sunna ne, wallahi kana cewa ƙarya ne, sharri akai maka, saboda ka san.
Kun ji, nan gaba sai ka zo ana ce maka Ahlus sunna, wai ka ce ƙarya ake maka, kai ba Ahlus sunna. Dan ku fahimci ba su da damuwa sai Ahlus sunna, saboda kowanne ya san cewa wallahi sanda duk ya ɗauko shirme, musamman in Ahlus sunna sun tashi da gaske za a kare addini, ƙarya ne, babu wata ɓanna da za ta zuwa ta gaban su ta gitta ta zauna lafiya, babu. Sai dai in an samu abin da Malam Albani ke cewa in ɗan banza ya tashi sai ɗan kirki ya zauna, to dole a samu matsala. Amma bari ku ji, bari ku ji.
Yara sun ma dariya tsakanin da Allah. Kuma akwai wani abu da nake so ku gane, wato aibata mutum kama a buɗe social media ku ga ko an zagan ko an gaya man bakan magana, kar ku yi tsammanin wannan aibu ne. Bari in tambaye ku wani abu. Shin cikin Qur'ani gaba ɗayan shi akwai inda aka aibata manzon wanda aibu ne, wanda wannan aya aibu ce ga manzon Allah? Akwai aye? Babu aibu ga manzon Allah. To aibata wadda kafirai suke mai, suka ce mai mahaukaci, suka ce mai boka, duk ayoyin suna amana na ce ba da kaga an zagan saboda littafin Allah aka zagan. Kuma duk abin da ka san yana samun dan adam kan wannan wa'azi, ban fara shi cikin.
To kun ji. To bari in tafi kan wasu abubuwa da nake so yanzu in kafa hujja da su don ku fahimci cewa akwai matsala daga cikin matsaloli. Bari ku gani. A na faɗa muku, na ce muku ba su da damuwa yanzu a duniya sai Ahlus sunna, su ne babbar damuwarsu. Kun ya ce in baka musulunta ba kana da ma uzuri saboda yanayin da Ahlus sunna suke yin wa'azi, kaza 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 da makamantansu. Ko to a bari za mu saka wasu daga cikin karatuttukan nasa, za ku ji. Duk wani musulmi ya san haɗarin aƙidar a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa. Kowa ya san wannan. Amma bari mu saka wannan Fasto Yusuf ku ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Allah Allah ne, maganar Allah Allah ne, ran Allah.
Kun ga abin da ke rubuta a jiki, ba wani Allah sai Yesu, ma'ana ba wani Allah sai Annabi Isa. A gurin ka kai musulmi, shin Annabi Isa Allah ne ko bawan Allah ne? Kuma menene matsayin wanda yake da aƙidar cewa Annabi Isa Allah ne da nassin Qur'ani? To bayan na saka ko kaɗan daga cikin wannan ne, zan saka tafsirin Masussuka ayoyi guda biyu da yi. Za ku ga wallahi da ya zo kan waɗannan ayoyi, wallahi bai tsaya ya yi dogon bayani ba, dudduka ya yi a gurguje, ya ƙi tsayawa ya yi dogon bayani ya fassara ayoyin. Amma duk da haka zan ba da misali, ya ce mu ne fitina, mu ne matsala, mu ne ba ma son zaman lafiya. Hatta Ƙur'anin a mataki na duniya ku ga yadda ake mai, kuma suwa ke tsokanan musulmi da wannan. Bari ku ga.
Allah ne, da ransa, da maganarsa, da sunansa. Wannan ukun baka isa ka raba ko ɗaya daga ciki ba. Kuma idan ka ce ɗaya za ka ɗauka, wanne za ka ɗauka? Maganarsa za ka ɗauka? Idan ka ɗauki maganarsa kaɗai, baka yadda yana raye ba, ba rai, kuma baka san sunan shi ba, ba shi da suna, ya za ka yi ka bauta masa? Idan ka ce bari in ɗau sunan shi kaɗai, Sai ka ce baka yarda rayayye ba ne, kenan matacce ne. Sannan ka ce baka yarda da maganarsa ba, to maganar wa za ka bi? A bayan uwa. Idan kuma ka ce eh ka yarda rayayye ne, amma kai ba za ka kira sunan shi ba, kuma ba za ka bi maganarsa ba, to yaya abin zai yiwu? To ku cire ɗaya daga cikin uku. Sunansa Allah Uba, maganarsa Allah Ɗa, ransa kuma Allah Ruhu Mai Tsarki. Ran shi za a cire ya zama matacce ba rayayye ba? Sunan shi za a cire ya zama ba a san sunan shi ba, ba a ba sunan da za a kama a ibada? Maganar shi za a cire ya zama a daina bin maganarsa kwata-kwata? Ku ji, wanda ya kira sunan Allah, Allah ya kira. Wanda ya yarda da ruhun Allah yana raye har yana jin maganarsa, kuma ya tabbatar shi ke yin halitta, shine yarda da cewa akwai Allah, rayayye ne shi, yana nan da rai. Wanda ya bi maganar Allah, Allah ya bi. Wanda ya ƙi maganar Allah, Allah ya ƙi. Saboda haka mutane ko su yarda ko kar su yarda, Yesu Almasihu Ubangiji ne, shi ne Allah rayayye, domin shi ne Ruhu ɗin, bisa ga Korintiyawa ta fari Sura.
To kan ko a yadda ko Allah ya sa kada a yadda, Yesu Almasihu Allah ne. Amma fa wannan aƙidar ta Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki, ku bari zan kawo muku tafsirin Masussuka za ku yi. Da ya zo kan wannan ayar, saboda dama ‘'yan uwansa ne, maimakon ya tsaya ya dogon bayani sai ya dudduka kawai ya fassara ayar kawai sai ya wuce da gudu. Bari ku ci gaba da jin shi.
Shi ne kalma, maganar wacce take yin halitta. Inna ma amruhu iza arada shay'a, in yayi nufin yin wani abu ya ƙudura a ransa, tunda rayayye ne yana yin ƙuduri, an ya ƙula lahu kun, sai abin da ya ƙudurta ɗin sai ya ce kasance, fa ya kunu, sai abin ya kasance yadda yake so. Sai ya faɗa, kalmar ce take yin abu. In bai yi maganar ba, maganarsa ita take yin duk abin da yake so a yi masa. Idan ya ƙudurta a ransa sai ya aika maganarsa, maganarsa sai ta yi abin bisa ga yadda ya ƙudurta. To kaga duk ukun da sunan, in ka ce Yesu, sunan Allah ka kira. In ka ce Almasihu, sunan Allah ka kira. Yaren ne ba irin naka ba. Sai kuma shi ɗin shi ne ruhun Allah ɗin. Shi sa ake cewa Isa ruhun lahi. To idan ka ce Isa ruhun lahi, ca kai Isa ran Allah. To ran Allah ɗin guda nawa ne? Dole sai ka yarda Yesu Allah ne kafin ka zauna lafiya, ka shiga mulkin Allah lafiya, ka samu albarkar Allah lafiya, hankali kwanci. Dan baka yarda cewa Yesu Almasihu Allah ba ne, to dole ka nemo waye Allah. Dole sai ka nemo wane ne Allah. Don wannan Allah ɗin da muke faɗa sunan shi ne. To waye wannan mai wannan sunan? Littafi Mai Tsarki ya ce ruhu ne, kuma Yesu shine ruhu, kuma ya ba mu maganar sa mu mata biyayya. Wanda ya bi maganar Allah, Allah ya bi. Wanda ya ƙi maganar Allah, Allah ya ƙi. Maganar Allah ɗin kuma Yesu ne. Saboda haka Yesu Allah ne. Duk wasu tsofaffi da za su fito suna wani bambami, suna kumfar baki, ba su isa tura wannan tauhidin ba. Kafaffe ne, tsayayye ne. Dole ka bi maganar Allah. Inda bai yi magana ba fa, ba a san maganarsa ba, haka kawai mutane na yawonsu a jeji ba su taba jin maganar Allah ba, za su bi? Maganar ake bi. Wannan shine bin Allah. Wanda ya bi maganar Allah shine yake bin Allah. Wanda ya ƙi maganar Allah shine ya ƙi Allah. To a cikin maganar Allah ɗin akwai rai. Ita maganar.
To kun ga wannan shi ne Pastor Sheikh Yusuf Umar, shi yasa ɗazu da ya faɗa sai ce hallelujah. Kuma title ɗin wannan bidiyon shine ba wani Allah sai Yesu. Amma tare da haka Masussuka ya ce duk ba waɗanda suke fitina a duniya sai Ahlus Sunna, su ne fitinannu.
Su ne ba sa son zaman lafiya. Bari in saka muku ayoyin da ya zo fassarawa wanda suka shafi wannan matsalar da ya zo kanta, ku ji fassarar da ya yi. Za ku ji cewa don ku gane maganar da ya faɗa, ya ce Kiristoci ‘yan uwansa ne. Shin da ya zo ya tsaya ya yi tashididi a kan su, ko a'a duddukawa ya yi da gudu kawai ya wuce, ya ƙi tsayawa ya tafsirin wa'annan ayoyin ya fassara su yadda ya kamata? Bari ku saurari fassara ta farko ku ji. Ku saurara ku ji.
قالوا إن الله هو المسيح. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير.
Jama'a, da Allah ya haƙuri, an ɗan samu matsalar network. Bari mu sake dawowa. Ayoyin da ya ja, za ku ga cewa da ya tashi jan ayoyin, kamar da na a gurguje ya ja ayoyin, irin yadda yake tsanantawa idan ya zo kan wayanda yake ganin su ne mabiya littattafai, Ahlus sunna, Da ya tashi kawai sai ya dudduka sai ya wuce. Bari ku.
الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من وما للظالمين من أنصير.
Kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laƙad kafarar lazina ƙalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam, Allah ce sun kafirta. Domin shi Allah ya ce ƙul gaya masu huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, lam yalid, bai haifa ba.
اعبدوا الله إن الله هو
Bari ina so masu saurare su fahimci daga lokacin da aka ja mai aya da tafsirinta da komai, sai ku duba ku gani minti nawa ne aya ta ɗaya da aya ta biyu da ta biyu. Bari ku gani.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير.
Kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laƙad kafarar lazina ƙalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam, Allah ce sun kafirta. Domin shi Allah ya ce ƙul gaya masu huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, lam
Yanzu wannan kalmar cewa sun kafirta, su kiristocin da kace mutanenka ne, a tambaye su. A yanzu na san daga cikin rigimar da ake da su shine ba sa so ana ce musu kafirai, kafiri kafiri, ba sa so ana ce musu. To kai kuma gashi ka ce musu kafirai a nan gurin, duk da baka tsaya kayi bayani ba, duddukawa kai ka wuce da gudu. Ku saurara ku gani a minti nawa zai fassara
Lid bai haifa ba. Allahu samad kuma shine abun nufi da buƙata. Duk wata buƙata in ta taso Allah ake kaimawa. Yace lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah kuma bai da tsara. Kenan laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Gobe ma za mu ji karatun dalla dalla, saboda za mu tashi laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa ko. Yace wa ma min ilahin illa ilahu. Yace wa qala al-masih, sai annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila, ya ku Yahudu da ya ku banu Isra'ila, ubudullaha, ku bautatawa Allah, rabbi shine ubangijina, wa rabbakum, kuma shine Ubangijinku. Ku sani innahu damiru sha'ani, yadda al'amari yake, mai yushrik billahi, duk wanda ya tarayya da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa aljanna ta haramta gare shi, wa ma'awahun nar, kuma sakamakon shi wuta. To wannan shi ya nuna in an yi shirka babu tuba kwata-kwata, da ka yi shirka shi kenan? A'a, in aka yi shirka ma ana yafewa mutum, amma in mutum bai mutu yana yin shirka ba. Kakka ɗauka cewa in kai shirka ita shi kenan ko ka tuba ba a yahewa, saboda ayar da ta ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A'a, wannan aya tana maganar in dai shirka ce mutum ke yin ta, sannan kuma ya mutu yana yi bai tuba ba, to shikenan ba za a yafe masa ba. Domin yana da kyau sai ka tambaya ka ce to wani sabon washi kuma me yasa aka bambanta shi da shirka? Saboda ita shirka an ce ba a yafe ta. Yadda abun yake shine, idan mutum ya je lahira bai zuwa bai da laifi kwata-kwata, tunda shi ba ma'asumi ba ne. To laihukan da ka je shi Allah ya ce wa ya gafir ma duna zalika, abinda ba shirka ba in aka auna Allah yana gafartawa, tunda za a auna idan alkhairi ya fi yawa shikenan. To amma inda zaka samu matsala shine an je cikin awon kayan da za a auna maka na zunubi, ciki sai aka ga shirka, to kai shikenan magana ta lalace maka, kwandam ne, shine abin da ake nufi. Amma sauran zunubai ai awo ne za a yi. To cikin zunubin ka ana diba sai aka ga ah, to ai kai wannan ma hada shirka, to shikenan. Shine ma'ana innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Yace wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su samun waɗanda za su taimake su. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara, Allah shi ƙara mana.
Kun ga da ya zo nan fassara ayar, ku duba ku gani abinci mai fassara ayar, saboda ayar tana da alaƙa da kiristoci.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Maimakon ya tsaya sai dudduka, sai fice da gudu. Ko to bari ku ji aya ta biyu, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Kamar yadda shi wancan ya faɗa, ya ce Yesu shine Allah, kuma kun ji yadda ya faɗa, shine Allah da Allah Uba, Allah Ruhu mai ƙarfi. Bari ku ji fassara ta biyu, aya ta biyu da ya zo, za ku gama daga ƙarshe kan waye dira. Maimakon ya tsaya ya bayani akan su Kiristocin, a'a, ba su ba ne matsalarsa, sai ya dira kan waye dira. Za ku gani. Kun ga ta ɗaya ko? To bari ku ji ta biyu da ya zo fassara, za ku ga kan waye dira.
Suka ce Allah shine wato na uku, wato salisu salasatin, wato cikon na uku, kamar Allah uku ne.
Ku saurara ku ji da kyau.
Allah ce waɗannan sun kafirta. Wa ma min ilahin, babu wani abun bauta, illa ilahun wahidun, sai dai abun bauta guda ɗaya, shine Allah. Ya ce wa illam yantahu amma ya ƙuluna, in ba su hannu dangane da abin da suke faɗi ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lallai hakika kafirai daga cikinsu sai azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Kenan wannan aya mai take nuna mana? Tana nanata mana maganar da muka yi ta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai Allah ya ce:
أفلا يتوبون إلى الله.
Kun gani, da laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, da laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa da ya zo, ko kun lura tafsirin da ya ma'ayin takaitawa ya kawai ya wuce? Don me? Akwai dalili da yasa ba zai taɓa yadda ba a nan gurin ya buɗe bayani. Saboda me? Saboda dama ya riga ya ce ƴan uwansa ne. Duk abin da zai bayu ya buɗe bayanin da zai sa a fahimci menene, ba zai taɓa tsayawa yi ba. Shi yasa kuga da aya ta biyu da aya ta farko da ta biyu sai ya dudduka kawai. To amma bari ku ji ina zai tike, bari ku.
ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allah ce afala ya tubuna ila Allah, shin ba za su tuba ga Allah ba, wa yastaghfirunahu, su nemi gafararsa, masu cewa Allah uku
Ba za su tuba ga Allah akan me? Masu ce a cewa Allah uku ne.
Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Sai ya ce yaya?
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Ko kun lura, wa'annan ayoyin duk da ya zo sai fassara su a gurguje, sai ya tsallake kawai. To amma za ku ji yadda yake tasdidi akan waɗanda suke
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce malmasihu ibn Maryama, Annabi Isa wato ba sarki ba ne, manzo ne daga cikin manyan manzannin Allah, ma'aikin Allah ne, annabin Allah ne wanda Allah ya turo shi daga cikin manyan ma'aikan shi. Amma illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, kafin shi an yi wasu manzanni da yawa waɗanda suka wuce. An yi su Annabi Ibrahim, an yi su Annabi Nuhu kafin zowar Annabi Isa. Kamar yadda shi ma Annabi Muhammad aka ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Shi ma nan shine aka ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kenan wannan gaba ce wanda za a jawo hankalin Kiristoci. Idan za ka yi wa Kiristoci wa'azi, to ba cin mutunci ba ne ko za
To kun gani a can ga aƙidar cewa Allah subhanahu wa ta'ala Allah uku, ga maganan cewa Annabi Isa Allah ne, amma fa duk fa bai tsaya can yayi bayani ba. To yanzu bari ku tsaya ku ji in zai buɗe bayani kan suwa zai buɗe bayanin. Ku tsaya ku ji, bari ku ji.
Zagi ko wulakantawa ko kalmomi na ta'addanci. A'a, akwai ayoyi a cikin Alkur'ani irin nan Suratul Ma'ida, sannan irin Suratu Ali Imran da muka wuto, irin Suratu Maryam, irin Suratu Zukhruf. Akwai ayoyi waɗanda zaka jawo don ka jawo hankalinsu, ka nuna masu addinin Musulunci, amma ba irin kira da ake masu a wasu littattafai waɗanda ba a Alkur'ani ba, irin a ce umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Kaga wannan ba kira.
Kaga in ban da jahilci, ai ba umirtu an uqatila nasu da aka fara ya ba. Gashi nan cikin Suratul Tauba, Allah ne ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi Min alladhina utul kitaba hatta yutul jizyata an yadi wa hum sagirun. Shi zaka fara bata ai kafin ka tafi hadisi.
Wani cewa hadisin cewa wai in an ga waɗanda ba su musulunta ba a kashe su. Kaga wannan ba kira ba ne ba.
Kaga ba kisa ba ne, akwai bambanci tsakanin yaƙa da kisa, wanda kuma abin da Qur'ani ya faɗa shine annabi ya aiki da shi a tabbakance.
Wa'azi ba ne. Shi Qur'ani Allah ya udu ila sabili rabbika bil hikmati. Ka kira mutane da hikima ta da'awa, ka ja ayoyi, ka yi nuni, ba irin yanzu yanda aka canza mana tarihin addinin musulunci ba, wanda da an faɗi musulunci wanda ba musulmi ba, ba abin da zai tuno sai ta'addanci. Saboda in kai sacin ka rubuta tarihul Islam, kana rubuta tarihul Islam, to ba abin da zaka gani sai dai kaga kawai an nuno takobi da yaƙi ana sare-sare, ko kaga an nuno wasu sun ɗaga tutar kalmar shahada ana kwantar da mutane, ana yanka su, ana kabbara. Saboda
Wala wayannan duk wakilan wa'incan ne aka turo su su shigo don bata addini. Kuma mun ba da misali ga wanda ke biye da mu. Wai al-isharatu takfil labi, kamar yadda Laraba suke faɗa. Bari mu ci
Ya za a yi mutum ya sha'awar wannan abun? Bai kamata ka ga laihin Kirista ba ma wallahi yanzu dan an mashi wa'azi ka ga bai musulunta ba a irin wannan wa'azin na ta'addanci wanda masu ƙarya suna suke yi masu.
Kun ji daga ƙarshe, ku tsaya ku gani. Kun lura cewa da ya karanta ayar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, da ya zo sai ya dudduka, sai ki tsaya ya bayani. Amma nan da yake yana so ya hau kan ahlus sunna, ku tsaya kun ga sai ya tsaya yanzu yana buɗaɗa bayani, yana so ya nuna cewa ba matsala a duniya sai ahlus sunna su ne 'yan ta'adda. Nan ba da misali guda ɗaya saboda
Ko bai anshi musulunci ba, wallahi tallahi kakka ga laihin shi, ka ga laihin wanda ya zo kiran shi. Ya za ka zo ka zazzagi mutum, ka ci mai mutunci, sannan kuma ya yi sacin in yana neman wannan abu da kake kiran shi kan shi, ya ga ana sare-sare, ya ga ana yanka mutane, ana kabara, kuma ya sha'awar wannan abun. Ya san ba abu ne da za a yi sha'awar shi ba. Amma duk kafirci irin na Fir'auna da aka aika mashi a yi mashi wa'azi, ce aka yi Fir'auna, kai Annabi Musa in ka je yi mashi wa'azi, faƙula lahu ƙaulan layyinan, ka gaya mashi magana mai tafshi.
To, kun ji
Lallai duk waɗanda suka ce Allah shi
To ba mu yi mamaki ba. Ku duba ku ga da ya zo fassara ayar, wayancin ayin, yadda ya dudduka da gudu ya wuce. So maganan cewa ‘yan uwansa ne, wannan ba mu muka faɗa ba, bari mu sake dawo da shi mutane su ji. Kasancewar ‘yan uwansa ne shi yasa hatta Alƙur'ani bai iya samun wato ya masa fassara a inda ya kamata ya buɗe bayani. Wanda fa suke da aƙidar da Allah fa cewa ya takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, takadu samawati wa takhirru an da'u lir-rahmani walada. Saboda an ce Allah yana da ɗa, sama takan yi kusa ta tsage, duwatsu wane ne wane ne. Amma kun ga da ya zo kan wannan sai dudduka ya kitsa ya bayani, sai kuma ya buge da cewa a'a, ai ba su ɗin ba ne matsala, masu musu wa'azi ne matsala. To tunda shi yanzu ya iya wa'azi, kuma har suna cewa Allah ya saka da alkhairi, suna godiya. To yanzu abin da muke jira shine yanzu muna jiran yanzu su fara shiga addinin musulunci ta hannun shi, in dai da gaske sun gamsu da musuluncin da yake yi, in dai da gaske ba ruguza addinin musulunci ya taho yi ba. Bari mu saka abin da suke cewa. Kuma daga ƙarshe, billahi allazi la ilaha illa huwa, da baƙin cikin ahli sunna zaka mutu, ga inda ya tabbatar da cewa ƴan uwansa ne.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi shi.
Bari mu dawo
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi, kuma suna sauraron wa'azi, kuma suna ba da umarni. Ka san duniya ce canza. Kirista ne yau zai ji Alkur'ani ya ce ya ji daɗi, ya ce don Allah a ci gaba da sauraren wannan wa'azin, ya ce shi ma zai ci gaba da turawa. Bari in gaya maka, akwai malamin da ya kira ni daga
Kun ga ba musulunta za su yi ba. Kirista ne zai saurari karatunsa ya ce ya ji daɗi, saboda haka a ci gaba da tuttura karatuttukan. Ba don komai ba, saboda sun san cewa kishiyantar addinin manzon Allah yake wajen ruguza addini. To aikin da ya kamata su tashi su yi wajen ruguza addini, wani ya zo da sunan Qur'ani yana ruguje addini, to ba dole sai a ta tuttura ba, ba dole su ce a ta sharing ba. Ku je ku duba Wannan fastan Azzaman, wallahi za ku ga karatuttukan shi a shafin mutumin nan. Za ku ga karatuttukan mutumin nan a shafinsa a matsayinsa na Kirista ya ɗauka yana sawa. Bari mu ci gaba da
Kano sananne ne, ya ce suna hudda da wani Kirista, ya ce shi harkar kasuwa suke yi da shi. Kawai suna cikin magana sai ya ce mashi, kasan malamin ku na musulunci akwai wani masassaka? Sai nuna mai kamar bai sani ba. Ya ce to malami ne? Ya ce i yanzu haka link din shi yana nan. Ya ce ni na tura ma iyali na ma, na ce su riƙa saurare saboda zai kawo zaman lafiya.
Wato ashe
Na
Wannan shi ma layin mun wanda ba 'yan uwa ake magana da su ta ilimi. Ya ce shi wannan abun na burge shi domin ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa. Ya ce kai dan Allah in a gaishe da yaya masu suka, domin wannan malamin malami ne.
Allah sarki.
Ya ce wannan zaman lafiyar da gare mu na da wannan insha Allah ya maido shi.
Insha Allah kudirin mu kenan. Kai dai ka bari mu wasu ritaya tukun, akwai waɗanda suka kawo fitina ai, su muke ma ritaya yanzu ai.
Akwai wata magana da kai tun baya kace na raye zan sha kallo.
Haka ne.
To ga shi lokacin yanzu.
Eh, lokaci yayi, gaskiya ne.
To Allah ya karo kuɗi.
Yana nufin akwai wanda suka kawo fitina su ne ahlus sunna. Yan uwa, na ja bayanin yayi tsawo, amma bari in cike mai da wani abu wanda wannan shi a gurinsa ba fitina ba ne. Bari in cike da wani abu, irin tokarar da mutanen nan suke wa littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku gani, amma tare da haka shi a gurinsa wannan ba matsala ba ne. Da Allah ku kalli wannan. Ku kalli wannan abin da take ma Qur'ani. Wannan ku duba gani, Qur'ani ta ɗauka irin 60 tana tattaka shi. Ku duba ku gani. Ai ba sai an tambayi masussuka ba su waye waɗannan. Wancan Qur'ani izu 60, wannan ma Qur'ani izu 60, ku kalli yadda suke mai.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ai dai na san yadda ka ce in an yi sacin a duniya ana ganin wasu da takubba da makamai a matsayin 'yan tada hankali, wanda mun faɗa mun ce ba namu ba ne, turo su aka yi don su yaɓa addinin musulunci. To yanzu wannan abin yanzu a gurin masussuka ba tada fitina ba ne. Wannan shine bidiyo na ɗaya da zan saka cikin ababen da zan saka. Mu tafi bidiyo na biyu, ku ga irin yadda mutanen nan suke ma Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, amma a gurin masussuka yin haka ba tsokana ba ne. A'a, ahlus sunna su ne fitinannu. Kun gani wannan bayan ya kona, ba da ihraqi mutatarrifin limiskatin min alqur'an alkarim. Haka kawai ya je ɗauko Qur'ani. A wannan ba tsokanar Qur'ani ba ne. Bari mu tafi na uku, zan tafi bidiyo na gaba. Ai haƙuri.
Tämä on mun ostama Koraani. Mulla on täys oikeus repiä Koraania, jos mä haluan. Täällä näin. Se on joka ikisen ihmisen perusoikeus repiä kirjaa niin paljon kuin huvittaa. Jos tätä ei ymmärrä, niin kumma juttu. Mutta tietenkään roskata ei saa, se ei ole suomalaista toimintaa. Hajos taas.
Aha. Testi. Joo, nyt taisi mikrofoni hajota.
Ai se hajos, okei.
Joo.
Okei, mikrofoni hajos, mutta kiitos nyt kaikille niille isänmaallisille, jotka ymmärtää sananvapautta.
Kun gani? To bari mu tafi in saka na biyar, tunda suna da yawa, wajen guda 10 ne irin waɗannan bidiyon. Wajen guda 10 ne irin waɗannan bidiyoyin. Bari in saka na biyar sai mu gani. Irin waɗannan bidiyoyin suna nan da yawa na neman faɗa da neman rigima da ake yi da al'ummar musulmi. Bari in saka wannan ku gani.
متابعي قناة ماذا يحدث، السلام عليكم. أقدم
Kun gani? A ina ne ake samun mulhidai? Saboda haka kamar yadda na faɗa, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da bakin cikin ahli sunna zaka mutu.
Wannan shine abin da yake tabbatacce. Zan saka wannan ya zama shine bidiyo na ƙarshe, sai mun haɗu da ku a halka ta biyu cikin waɗannan karatuttuka. Bari mu saka wannan. Network ne sai a hankali.
Wato aibata mutum kama a buɗe social media ko an zagan ko an gaya man baka ta'ala. In Allah da nan gaba sai ka zo ana cewa kai ɗan ikirarin suna ne, wallahi kana cewa ƙarya ne, sharri akai maka, saboda ka san yara sun ma dariya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka wallahi in abin da ke nuna haka, zan yi ƙoƙari yanayin saɓanin da suka samu akan sallah. Na taɓa kawo muku sallar sale, to akwai wata sallah da na gani ta wani ɗan Kala Kato kuma, billahi allazi la ilaha illa kai ka san dai musuluncin da Allah ya aiko annabi a ce mutum ne wannan sallar, kuma a ce maka wai ita ce sallar Qur'ani, sallar da Allah zai karɓa. Na rantse da Allah ka san cewa wanda yayi wannan sallar ya ce maka ita ce sallar Qur'ani, ka san ba shi ba musulunci, ba musulunci ba shi, sai dai jinginuwa zuwa kawai ga musulunci. Saboda haka jama'a, yadda ko ga na sa muku Al-Mujahid Abu Hafsa As-Suri, to shi ma wannan ku hankali. Wallahi haka ake ɗauko mutane a turo su cikin mu a matsayin wakilai ne na addinin musulunci, sai tafiya ta yi tafiya ka gane a'a, duk rigimar da kaga kuna yi da su a ciki, wallahi ba naku ba ne, wasu ne suka turo su. Ban ga yadda za a yi ba mutum musulmi ya ce zai bauta ma Allah da Ƙur'ani kaɗai ba tare da sunnar manzon Allah ba. Yanzu wannan tahaddin yana daga cikin tahaddi da har duniya ta tashi billahi allazi ba zai iya amsa ba. Gashi nan wannan shine na ƙarshe. Ta ya za ka yi ka zo kuji? Bari ɗan buɗe shi. Ku duba ku gani. Ku duba ku gani dan renin wayo da renin hankali, in ba mutum ya rena ma mutane wayo ba. Dan Allah ya za ka yi ka zo sallah kana cewa mutane sahu safufakum i'tadilu wala taktalifu? Maganan safu sufufakum dan Allah ba magana bace ta hadisi kai dai, annabi ya saba faɗa haka. Bari mu dawo da shi ku ji abin da yake faɗa a sallah duka ba.
Safu safa, safu safa, istaqimu ista'adilu yarhamukumullah. Istaqimu ista'adilu yarhamukumullah. Serrez bien les pieds, étendez vos portables, s'il vous plaît. Étendez vos portables, serrez bien les pieds. A cika sahu, a daidaita, a kashe tarhuna, a daidaita kafadu, a daidaita kafadu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salati. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Da Allah wannan iqamar da aka yi kafin a tada sallah, da Allah ina take? Ba a hadisi take ba? Tsakaninka da Allah, Qur'ani sura 114 aya 6,000 da yan kai, wannan abin da suka zo suka yi da sunan na ayi sallah, da Allah akwai shi cikin Qur'ani ne? Eh, na rantse da girman Allah, in ya kuskure ya buɗe Qur'ani ya ce ga inda ya ga wannan, wallahi za mu dawo mu bi. Ai rashin ganin wannan ne ganin shi a sunnar manzon Allah, daga nan ne muka gane ba za a iya bin Qur'ani shi kaɗai ba sai an haɗa da karantawa annabi. In ko ya ce akwai shi a Qur'ani, to ya buɗe ya nuna mana gurin, mu ma za mu bi shi. Za mu koma mabiya ɗan gungu, za mu koma. Wayannan mutanen zindiƙai ne, ƙarya suke, fajirai ne. Abin da suka zo shine ruguza addinin manzon Allah. Ba yadda za mutum ya ce maka abin da ke cikin Qur'ani zai bi, a zo a tada sallah kaje yana ce maka a Daidaita Sahu, a haɗa kabaɗa, ya zo ya iƙama kuma ba ta a Qur'anin nan, kuma ya ce maka bai yadda da komai sai Qur'ani. Kai ka san wannan mutumin totally ya riga, in kai mabiyin shi ne, Ya gama rena ma wayo, ya gama rena ma hankali. Wannan shine. Saboda haka wannan ikamar dai, wannan dai abu muna jiran ran da za a fito mana da shi a Qur'ani. Wannan muna jiran ran da za a fito mana da shi a Qur'ani. Kun gani, sahu saffan.
Istaqimu ista'adilu yarhamukum Allah. Istaqimu ista'adilu yarhamukum Allah. Serrez bien les pieds, étendez vos portables, s'il vous plaît. Étendez vos portables, serrez bien les pieds. A cika sahu, a daidaita, a kashe talfuna, a daidaita kafadu, a daidaita kafadu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamat salati. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Yanzu dan Allah, wanda ya ce maka bai yarda da komai ba sai Qur'ani, a zo sallah me maka wannan abin da in kana mabiyin shi kace alga ta malam a buɗe Qur'ani a nuna min inda wannan abin yake, ba zai nuna maka ba. Kuma ya ci gaba da faɗa maka cewa bai yarda da komai sai Qur'ani. Dan Allah bai rena maka hankali ba? Dan Allah bai isa ka gane cewa mai wannan abin ba akwai yadda yake so ya ja ka ya kai ka? Bai kamata ka gane haka ba? Saboda haka jama'a, na ja dogon lokaci, kusan awa 2 wasa wasa. Wannan kukan kurciya ne, jawabi ne mai hankali yana ganewa. Saboda haka ai hankali da jikokin Maitatsine da 'ya'yan Maitatsine. Wallahi inda Maitatsine ya kai mutane, nan za su kai mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. 'Yan uwa, na ga na ja lokaci, waya ta ma saura 7% cajin ya ɗauke. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.